Haraji ko kuma dukiyar al'ummar jihar Zamfara ce ne ga an taho da wani yare ko wani salo na karkatar da ita mai alaƙa da kwashe ta a Zamfara da ita. Ainihin ita hukumar wadda take da alhaki da tattara haraji wanda yake duk revenue ɗin Zamfara ta ƙarƙashin ta aka yi, mace ce an ka ɗauko an ka ba. Abun takaici, Allah ya albarkaci jihar Zamfara da shahararru gogaggi masu ilimi ta kowane fanni, waɗanda ba wannan kujerar ba, inda akwai masu iya riƙa kujerar gwamna, to ban tunanin akwai hukumar revenue da za a cewa sai an tahi da wata jiha, jihar da ta hi Zamfara tattalin arzikin ta ya hi na Zamfara, a ce an ɗauko ta an kawo. Tsakani da Allah abun takaici ne. Na kashe kunnuwa na, na yi saurare in ji akwai ko cikin masu hankali masu kishin Zamfara akwai wanda zai iya hakaitowa ko ya gano cewa an tafi ba daidai ba, sai na gaba ai wallahi. Shi yasa kawai kan ji dace bare in hito in magana. Doka abin da ta ce, kaga section na Abdul Malik, kaga section nan, dokan majalisar dokoki, dokar haraji, section 4 sub A sub 1, paragraph A sub 1, abin da ya ce dole sai ɗan jihar Zamfara za a ba irin waga kujera jagorancin hukumar tattara haraji. Sai aka jiya sashe na biyu abin da ya ce, section 4 sub A paragraph A sub 2, shi kuma abin da ya ce 'yan majalisar dokokin jiha sai sun yadda, sai in sun tantance mutum ya ka iya zama yana iya riƙa wannan ainihin wannan ya jagoranci wannan hukuma ta tattara haraji. Ka san inda damuwa take? Matar gada an ka ɗauko an ka ba jagoranci wa ga hukumar, 'yar Katsina ce. Ka ganta nan, kaga hotonta nan, ka ganta nan, sunanta, kaga hotonta nan, sunanta Raqiya Dodo. Indigene inta da duk wani information da detail ɗin da taka aiki da ita federal inland revenue taka aiki, federal government taka wa aiki, da indigene in Katsina State taka aiki. To yanzu ƙauna tsohon ADC shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce, Yusuf Dodo. Yanzu sai a ɗauko ta a bata jagorancin hukumar mu. Tsakani da Allah, ai lalacewar in ɗan majalisa ya aminta ya yarda da ga hidimar, wallahi ya ci amana al'ummar da sun ka zaɓo shi a matsayin wakili tsakani ne da majalisar zartarwa ga matsalar harkar tsaro. Abin da ɗaya sa haga muyi magana, saboda mun fahimci yanzu da hawan waga gwamnatin zuwa yanzu ta hitar da press release, ta ta gidan talabijin, ta zanna da gidajen jaridu bila adadin. To duk kowace magana in ka isko kan kuɗi ne. To shi yasa mu mun ga ce to wanga yaren na kuɗi shi a yaren da sun ka iya koko shin su shiri sun ka to dan arzikin Zamfara koko dan ciyar da Zamfara gaba.
Masu kallon mu, barkanmu da haka. A hali yanzu muna tare da ɗaya daga cikin matasa na 'yan siyasa a jihar Zamfara, wanda da farko za mu so ka fara gabatar da cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli hal. A kamar koyaushe dai sunana Hamdan Alhazai Shinkafi, kamar yadda ka sani, kamar koyaushe yau ni ne.
A Hamdan Alhazai Shinkafi, ga kaka zo a cikin wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, kusan kamar bakinka na kumfa. Za mu so mu san me ke tafe da kaya.
Wato Mai Biredi, Malam Abdulmalik, dalilin da yasa haga baki na kunha, dole takaici da damuwa tassa wallahi dole bakin mu ya kunha. Kusan in ce ma ni dai yadda kishin jihar Zamfara da dukiyar al'ummar jihar Zamfara da rayukan al'ummar jihar Zamfara yake damu, yake abun kulawa ko abun dubawa ko abun kallo ga zuciyata, to tsakanin da Allah dole baki na ya kunha. Wato babban abun takaici ko damuwa da yasa kan gana buƙaci in zo a naɗi muryata, makasudi ɗaya ne, biyu zuwa uku. Number one, a jihar Zamfara na fama da abubuwa waɗanda suke na takaici da damuwa da alhini, waɗanda bai kamata a ce ga irin wannan gaban ba, ga kamun ludayin ga gwamnatin a ce an fara magana wadda ta shahi siyasa ko wadda ta shahi sha'ani na gudanarwa ko ta da gwamnati. To matsalar tsaro mun fahimci ba ita ba ce abin da aka maida ma gaba. Akwai buƙatar yanzu tsakani da Allah hidima ko wace iri ta siyasa ta dakata, hidima ko wace iri, interest, ra'ayi ko wani iri, hidima duk wanda ta shahi kuɗi, to a bata, a fara komawa ga wannan primary assignment ɗin, kare rayukan al'umma. To in an ka mai da hankali gare ni, ina kallon in an ka samu tsaro Zamfara, to damuwar za ta kawo 'yan abubuwan da ya kamata a ce ana son a yi, ko gwamnati da ta zo da takin ceto, to tana iya yin wasu abubuwa. To haraji Ko kuma dukiyar al'ummar jihar Zamfara ce ne ga an taho da wani yare ko wani salo na karkatar da ita mai alaƙa da kwashe ta a Zamfara da ita, wanda abun takaici ne, abun damuwa, abun baƙin ciki. Tsakani da Allah, matsayar gwamnatin Zamfara da ta shigo mai irin wanga slogan na ceto, to na ji baƙin ciki da damuwa cewa irin mutum mai kai ko basira ko hankali ko ilimi ko tunani ko gogewa ta yau da kullum wanda ta sa ya zama irin PhD, a ce shi zai jagoranta a yi irin wanga abin da aka ƙoƙarin. Damuwa ita ce, bai yiwuwa a ce yanzu hukumar tattara haraji ta jihar Zamfara wadda take da shugaba, a ce a ɗauki shugabancin ta an ɗauko wani baƙo ko baƙo outsider, baƙo daga wata jiha an kawo an ce jagoranci wannan hidimar, wanda dokar Zamfara, dokar majalisar dokoki ta jiha.
In ka ce baƙo, wani zai ce to kila baka ma san halin Zamfara take ciki ba, domin kusan in ce shugaba an kamata ba shugaba ba, shugaba an kamata a matsayin mace ba namiji ba. To kuma kai ka ta'allaka abun cewa kamar namiji an kama shugabancin ta.
In nace shugaba, abinda nika nuhi jagorancin hidima ai an ka ɗauka, ai mace ainihin ita hukumar wadda take da alhaki da tattara haraji, wanda yake duk revenue ɗin Zamfara ta ƙarƙashin ta aka yi, mace ce an ka ɗauko an ka ba. Abun takaici, Allah ya albarkaci jihar Zamfara da shahararru gogaggi masu ilimi ta kowane fanni, waɗanda ba wannan kujerar ba, inda akwai masu iya riƙa kujerar gwamna, to ban tunanin akwai hukumar revenue da za a cewa sai an tahi da wata jiha, jihar da ta hi Zamfara tattalin arzikin ta ya hi na Zamfara, a ce an ɗauko ta an kawo. Tsakani da Allah, abin takaici ne. Na kashe kunnuwa na, na yi saurare in ji akwai ko cikin masu hankali masu kishin Zamfara akwai wanda zai iya hakaitowa ko ya gano cewa an tafi ba daidai ba, sai na gaba ai wallahi. Shi yasa kawai kan ji dace bare in hito in magana.
Ko a gwamnatin kura ta wuce ta APC, mai magana da yan gwamna shi kai ne, ba ma dan jihar Zamfara ba ne.
Malam Abdulmalik, kahin ka ce mai magana da yawon gwamna ba dan jihar Zamfara ba ne, doka ta ba da dama ga gwamnati ko ga gwamna ya ɗauko duk wani daga wata jiha ya bashi irin wannan kujera ko kuma kujera wadda take da alhaki da Zamfara na a taimaki jihar, in dai wancan zai iya taka rawar da aka so. To inda damuwar take, wannan doka ta ba gwamnati dama ta ko ta ba jagoran gwamnati dama wanda shi a gwamna. Wagga kuma doka abin da ta ce, kaga section na Abdulmalik, kaga section nan, dokan majalisar dokoki, dokar haraji, section 4 sub A sub 1, paragraph A sub 1, abinda ya ce dole sai dan jihar Zamfara za a ba irin waga kujera jagorancin hukumar tattara haraji. Sai aka ja sashe na biyu, abinda ya ce section 4 sub A paragraph A sub 2, shi kuma abinda ya ce 'yan majalisar dokokin jiha sai sun yadda, sai in sun tantance mutum ya ka iya zama yana iya riƙa wannan ainihin wannan ya jagoranci wannan hukuma ta tattara haraji. Ka san inda damuwa take? Yanzu majalisar dokokin jihar Zamfara bai kamata a ce haka aka jagorancin majalisa ba. Bai yiwa a ce duk abin da majalisar zartarwa ta ɗauko ta kwaso ta kawo maku, wai kawai ku shiga, wai ku yi karatu, ku yi tantance, wai ba bincike ba komi. Maganar da nika yi ma Malam Yusuf ne, Malam Abdulmalik, matar gada an ka ɗauko an ka ba jagoranci wa ga hukumar, 'yar Katsina ce. Ka ganta nan, kaga hotonta nan, ka ganta nan, sunanta, kaga hotonta nan, sunanta Raqiya Dodo. Indigene inta da duk wani information da detail ɗin da taka aiki da ita, federal inland revenue taka aiki, federal government taka wa aiki, da indigene in Katsina State taka aiki. To yanzu ƙauna tsohon ADC shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce, Yusuf Dodo. Yanzu sai a ɗauko ta a bata jagorancin hukumar mu. Tsakani da Allah, ai lalacewar in ɗan majalisa ya aminta ya yarda da ga hidimar, wallahi ya ci amana al'ummar da sun ka zaɓo shi a matsayin wakili tsakani ne da majalisar zartarwa.
Ka sani cewa kila ko tun da doka ce ba ta Allah ta'ala ba, doka ce wadda 'yan adam ka zannawa su mata gyaran fuska.
Dan tana doka Allah, wai dan tana doka wadda 'yan adam ka shiryawa. Ba mu san sadda an kai mata doka gyaran fuska ba. Doka ce wadda majalisar dokoki ta yi shekarar 2020, shekarar 2020. To yanzu ai Akwai wani gyara ko wani kwaskwarima da doka ta yi, majalisar dokoki ta yi, ta ce ta jaye wanga hukunci na cewa sai dan jihar Zamfara za a ba irin wanga kujera. To majalisar dokoki ai ya kamata mu gani, ya kamata mu ga sadda an kai yan majalisa sun ka aminta da an canza, an yi kwaskwarima. Ka fahimci Hausa? Ba wai kawai a taho ana ta abubuwan da bai kamata ba, wanda kuma sai a ce wai mai ilimi shi za a yi. Ka san damuwar matsala, shi jahili in yayi hidima to ana kallo ne, ana ƙyale shi, sai a mai uzuri na jahilci da rashin sanin hidimar. To wanda ka tutiya cewa shi masanin hidimar ne kuma gyara ya zo yi, to sai a kama shi, shi a sahun gaba. Ka gane, sahun gaba wurin walwalewa galan lura. Wallahi tsarin tsaye ne an kai ma doka. Kuma ni kira na ga 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara da sai ta
Kayan mu je ga kiran ka ga 'yan majalisa, yawanci kakan zama ɗan jiha waya Allah ko an haife ka a jiha, ko kuma ya kasance kila a ce kila aure ya kawo mace a jiha. To ba ka ganin cewa kila ita aure ya kawo ta a jiha Zamfara?
To na kalubalanci gwamnatin Zamfara da majalisa su gabatar man da inda take indigene, ko ba marriage ko ba mi ko ba duk dokar da hukuma, duk dokar da ta ce ka zama indigene dan Zamfara State. Ai abin da yasa aka ɗauka doka, ita majalisa ta san dalilin da yasa ta yi wa ainihin wa dokar. Akwai hikima da alfanu. Hikimar da annan dalilin da yasa hukuma ta ce, majalisa ta ce sai dan jiha wanda yana da kishin jihar cikin zuciya ta. Ka gane Hausa? Yana da kishin jiha, saboda haka hidima ce ta tattara harajin jiha, to zai tilasta inda ya kamata a tilasta, zai sauƙaƙa inda ya kamata, inda akwai dalili na sauƙaƙawa, ka gane, wurin tattara haraji. To ni kuma in ga an ɗauko baƙo wanda na san wallahi ba Zamfara a gaba ne ba, bai da kishin jihar Zamfara cikin zuciya ce, an ɗauko shi an kawo, kaga abin da zan kallo, a'a, an shirya a taho yanzu duk shi harajin Zamfara a kwasa a yi wata jiha da shi. Ni abin da na ɗauka, dan ba kishin jihar. In an ɗauki ɗan jiha, da ita majalisa ta san dalilin da yasa ta yi wa dokar, saboda amfani ɗan jiha zai kishi. Kai za ka kalli cewa Zamfara ce za a taimako, ko a tattalin arzikin jihar Zamfara ne za a bunƙasawa. In ɗauko ɗan jiha, shi yana da kishi ga zuciya ta cewa duk abin da na yi to Zamfara ce za a bunƙasawa, ko tattalin arzikin Zamfara ce, ko zai taimaki jihar Zamfara. To shi kuma wanda ba ɗan jiha ba, a dama an kawo shi an ce sun muka kai kaza kai kaza, a kwashi kayan mu a Zamfara da su ba. Wallahi babban dalilin da yasa haga mai magana, yanayi da hali da yanayin da Zamfara ta tsinci kanta yanzu ga matsalar harkar tsaro. Abin da ɗaya sa haga mai magana, saboda mun fahimci yanzu da hawan waga gwamnatin zuwa yanzu ta hitar da press release, ta ta gidan talabijin, ta zanna da gidajen jaridu bila adadin. To duk kowace magana in ka isko kan kuɗi ne. To shi yasa mu mun ga ce to wanga yaren na kuɗi shi a yaren da sun ka iya koko shin su shiri sun ka to dan arzikin Zamfara koko dan ciyar da Zamfara gaba kamar yadda sun kai, koko ceton ne an ga to ko ƙarya ce. Ka fahimci Hausa ta?
Daga ƙarshe, menene kiranka ko kuma fatanka ga ita gwamnati mai ci a yanzu akan wannan sha'anin da?
Kahin kira ga gwamnati ita can kacokan, kira na ga majalisar dokokin jihar Zamfara da 'yan majalisa. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku shiga taitayinku kuma ku dawo cikin hayyacinku. Ku sani wallahi wakilan al'umma kuke, duk abin da kun kai wallahi mutane na nan na kallon ku. Bai yiwa duk abin da majalisar zartarwa ta ga dama ta aiko maku ya ku aminta. Ku sani fa al'umma sun ka turo ku, ku to ku zama 'yan tsakiya tsakaninsu da gwamnatin ga. To in mutum na yawace yawace ne sai yana turo muku takardu kuna aminta da su. Wani irin zudda kima ne, wani irin cin mutuncin jihar Zamfara ne za ku yi tsakaninku da Allah, a ce da ku za a jagoranta ko? Wallahi to kai kuskure. Mu shi a kiran da muka yi muku, ku sani billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗauka irin waga kujera ta mai alhaki da tattara harajin al'ummar jihar Zamfara a ɗauka a ba outsider da mutum wanda bai da kishin jiha, wanda ba indigene ba, ɗan Zamfara, a yaudare mu a alaƙa mai wani suna a dan alaƙanta shi da jihar Zamfara, wallahi yaudarar al'umma ce. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa akwai sakamako kuma mummuna gare ku da waɗanda turo ku wakilci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.